Akarmakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin nauyin amana da Allah subhanahu wata'ala yake ɗora wa shugaba wanda yake shugabantar al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa alhakin kula da wannan al'ummar. Yana daga cikin abubuwan da ya ɗora masa nauyin kula da su shine kula da amanar dukiya da take hannunsu. Dukiyar al'umma dukiyar Allah ce, wanda duk ya ci dukiyar al'umma to da Allah yake ja, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi da shi za su yi shari'a. Wannan haƙƙi na al'umma ba zai fita ba, ba zai tafi a banza ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai tsaya ya ga ƙwato al'umma haƙƙinta ta hanyar horon wanda ya ci mata haƙƙi. Yana daga cikin abin da yau muke gani yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, rashin ɗaukar amanar dukiyar al'umma a matsayin komai. Shugabanninmu da damansu, in banda waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya so da rahama ya tsare shi ya tsare su da tsarewarsa, da damansu abin da yake gabansu shine su samu mulki, su yi rubda ciki akan dukiyar al'umma, su riƙa wasosanta ba ji ba gani ba hankali. A kullum rahotanni kake karantawa ko labarai kake ji na mutane da ake bankaɗowa, ake kamawa, waɗanda suke riƙe da wasu madafai na iko a ƙasar nan tamu, waɗanda suke sun ana zargin su da wawurar wata dukiya ta al'umma, dukiya wacce ta wuce hankali, ta wuce tunani. Ka ji ana faɗar biliyoyi, yanzu an daina faɗar miliyoyi ma, faɗar miliyoyi ya zama wasa, sai dai ka ji ana faɗar biliyoyi, ya ci biliyan kaza, biliyan kaza sun ɓace a hannunsa ko sun ɓace a hukuma kaza. Wannan abin ya zama kamar ruwan dare, ya zama kamar wasan yara, wanda wannan haɗari gare shi ƙwarai da gaske, haɗari ga addinin mutum da alaƙarsa da ubangijinsa da ranar lahirarsa, haɗari ga al'umma wajen ci gabanta da walwalarta da tattalin arzikinta.
Za ta kashe kimanin domin yaƙi da Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula
Wannan abu babu shakka abu ne da ya kamata a tsaya a yi tunani me yake kawo faruwarsa.
sammacin kama A gabanta domin amsa.
Ɗan adam ya sani cewa rayuwarsa a bayan ƙasa rayuwa ce ƙayyadajjiya, taƙaitacciya, ko shekara nawa Allah ya bashi
Ce ta kama mutum 15 aka sace a sassan jihar nan.
zai yi su su ƙare, kuma zai koma ga mahaliccinsa, kuma abin da ya aikata ɗin nan shi za a yi masa hisabi a kansa.
Sakatare janar na Kwamitin tsaro na
Ya kyautata aikinsa ya ga kyakkyawan sakamako, in ya munana aikinsa kuma sakamakon da zai gani mummuna ne.
mummunar annoba a
Allah subhanahu wataala ya ce: man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda duk yayi kyakkyawan aiki yayi domin kansa ne, wanda kuma ya munana aikinsa yayi domin kansa. Dan adam ya san da wannan, domin ko ba komai ya san gabaninsa an yi al'ummomi da dama wanda yau labarinsu kawai ake.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis 20
Ya san an yi shugabanni, an yi masu sarauta, an yi masu mulki, an yi masu attajirai, an yi malamai, wanda yanzu labarinsu ake, ko dai labari wanda ake jinjina musu, ake musu kyakkyawan addu'a da kyakkyawan fata a gurin Allah, ko kuma akasin haka. Ko haka shi ma ya san can zai tafi, ko ba daɗe ko ba jima, wata rana za a ce babu shi. To me yasa mutane irin wannan ba zai zama musu izina ba? Idan suka karɓi wani abu na al'umma, su ga cewa sun bar abin da za su tafi ana wato ana musu kyakkyawar addu'a, ana marmarinsu, ana fatan samun wasu irinsu su maye gurbinsu. Sai dai kawai mutum idan ya hau kan karagar mulki, tunaninsa kawai ya zai azurta kansa mummunan arziki da ya wuce hankali, ya wuce tunani, ya zai azurta na kusa da shi, ya zai bar tarin dukiyar da shi ma bai san ya zai da ita ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Khawla al-Ansariya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Yake cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah fannaru fa inna falahum an-naru yawm al-qiyamah. Inna rijalan yatakhawwaduna fi malillah falahum an-naru yawm al-qiyamah. Zo ce akwai wasu mutane mazaje da suke bundum-bundum a cikin dukiyar Allah. Dukiyar Allah ita ce dukiyar al'umma, dukiyar da wani ba zai ce tashi ce shi kaɗai ba, shine malullah. Annabi ya ce akwai wasu ranar suna budum-budum a cikin dukiyar al'umma. Manzo Allah ya ce wannan wuta ta tabbata gare su ranar gobe kiyama. Haka duk wanda zai dumbuza hannunsa cikin dukiyar al'umma ya riƙa wawasa, yana kwasa, yana bacaka da ita, yana azurta kansa, yana azurta wasu, ba cikin aikin Allah ba, ba cikin aikin al'umma ba. Babu shakka wannan hadisi ba ƙaramin narko ba ne da jan hankali a kansa. Wanda zai taimaki wani maɓarnaci a kan ɓarnarsa, ya taimaki wani azzalumi a kan zaluncinsa, to shi ma yana tare da mummunan sakamako da mummunan ƙarshe ranar gobe kiyama. Shugaba wani lokaci ba zai iya yin wani abu na rashin gaskiya ba sai ya samu waɗanda za su taimaka masa akan wannan rashin gaskiyar. Ba zai iya yin wani abu na zalunci ba sai ya samu masu taimakonsa akan zaluncinsa. Duk wanda zai taimaka wa azzalumi saboda yana ƙarƙashinsa, yana shugabansa, ya taimaka masa akan zalunci, ya taimaka masa akan barna, akan fasadi, to ya sani shi ma yana kan gaɓar haɗari ko yana cikin haɗari ba ƙanƙani ba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da waninsa, hadisin Ka'ab ibn Ujra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: u'idhuka billahi ya Ka'ab ibn Ujra min umara'in yakununa ba'di, man ghashiya abwabahum wa a'anahum ala zulmihim falaysa minni وليس مني وليس مني ولست منه ولن يرد على حوضي. من غشي أبوابهم أو لم يغشهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وسيرد علي الحوض. يا كعب بن عجرة، كل لحم نبت من سحت فالنار أولى به. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ka'ab ibn Ujra, ina nema maka tsarin Allah daga wasu shugabanni da za su zo a bayana. Ina neman Allah ya tsare ka daga wasu shugabanni da za su zo a bayana, wanda duk ya riƙa zuwa gidajensu ko fadarsu, ya riƙa taimaka musu akan zaluncinsu, wa saddaqahum ala kadhibihim, ya riƙa gaskata ƙarerayensu. Annabi ya ce to ba ni ba shi, ba shi ba ni, ko ba zai samu halartar ko shan ruwan tafkina ba. Da duk wanda ya je gidajensu ko bai je ba, bai gaskata ƙaryarsu ba, bai taimake su akan zaluncinsu ba, wanda ina tare da shi yana tare da ni, kuma zai sha ruwan tafkina. Annabi ya ce ya Ka'ab ibn Ujra, dukkan wata tsokar jiki da ta tsiro daga kuɗin haramun, Annabi ya ce wuta ta fi cancanta da wannan tsokar. Duba mu ga wannan hadisi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shugabanni da za su zo a bayansa, waɗanda zai zamo cikin ta'adarsu da sifofinsu ƙarairayi ga mutane, faɗa musu maganganu na ƙarya na abin da ba a yi ba ko abin da ba za a yi ba, a nuna wa mutane za a yi amma ana sane da cewa abin ba zai sa za a yi ba, ko kuma amma ce an yi alhalin ƙarya ne. Sannan kuma suka mai da azzalunci ba komai ba a cikin tafiyarsu. Nabi ya ce to duk ma wani wanda zai riƙa zuwa inda suke, zai riƙa zuwa ofisoshinsu ko gidajensu, sannan kuma yana gaskata ƙarairayinsu, ba ma yana gaskatawa ba, wasu ma Har yaɗa ƙarerayin suke yi da sunan ba shi kariya ko goyon baya, sannan ya taimaka musu akan zaluncinsu, wato ya ba da wata gudunmawa da yadda zaluncin nasu zai tafi, zai yiwu, yadda za a yi nasara. Annabi ya ce to wannan mutum ba ni ba shi, ba shi ba ni. Sannan kuma ranar gobe kiyama, lokacin da kishi yake kai wa mutane matuƙa a farfajiyar ranar alkiyama, ana neman abin da za a sha na makwarwar ruwa an rasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zazuga al'ummarsa su sha daga tafkinsa, tafkin da muke ce tafkin Alkausara. Annabi ya ce to shi ba shi ba zai sha wannan ruwan ba. Wannan wanda ya taimaka musu, ya gaskata su, ya taya su, ya ba su goyon baya, ya yi musu kamfen, ya ba su kariya, Annabi ya ce ba zai samu wannan ba, ba shi ba su, ba shi ba shi, kuma ba shi ba samun ruwan tafkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina ga shi kuma shugaban wanda shi ne jagoran, shi ne a sanadiyarsa wannan ya shiga cikin wannan tasko, shi kuma mai kake tsammanin zai kasance halinsa tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam? Sana Annabi ya ce wanda ya je inda suke ko kuma ma bai je ba, bai gaskata ƙarairayinsu ba, bai taimaka musu akan zaluncinsu ba, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna tare da shi, ina tare da shi, shi ma yana tare da ni, kuma zai samu shan ruwan tafki na. Saboda haka ko da mutum Allah ya sanya shi yana tare da wani shugaba azzalimi saboda tasowa da aka yi tare, ko kuma wani aiki ya haɗa su tare, ko wani dalili ya sa ya zanto suna tare, amma bai ba shi haɗin kai ba wajen ya yi masa ingiza mai kan turuwa, ko kuma ya nuna masa goyon baya akan abin da yake yi na zalunci, to wannan haɗuwar tasu ba za ta cutar da shi ba. Akwai wanda aiki yake haɗa su da wani azzalumin shugaba, ba zai iya cewa ba zai yi aikin ba, ma'ana ba zai iya cewa zai bar aiki ba saboda shi, dole ya haƙura ya zamna inda yake, amma kuma ba za a haɗa baki da shi ba wajen a yi zalunci. To wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan muna tare da shi, yana tare da mu, kuma zai samu shan ruwan tafki na ranar gobe kiyama. Sannan Annabi ya sake kiran Ka'ab ibn Ujra da sunansa, ya ce ya Ka'ab, dukkan wata tsoka da ta tsiro a jikin mutum a dalilin dukiya ta haram, Nabi ya ce to wannan wuta ce tafi cancanta da wannan tsokar. Ma'ana dai babu magana shiga aljanna, kamar yadda ya zo a wata ruwaya ƙarara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yadkhulil jannata lahmun wa damun nabata min suhtin, annaru aula bihi, ko annaru aula bihima. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani jini ko tsoka da suka tsiro daga haramun, zala ce to ba za su shiga aljanna ba. Sannan ya ƙara ƙarfafa zancensa da cewa wuta ce tafi cancanta da su. Ya tabbata a cikin littafin Musnad Abi Ya'la da Musnad al-Bazzar da al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da littafin Sunan na al-Baihaqi, hadisin Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu jasadin lan yadkhula al-jannata kullu jasadin nabata min haram. Dukkan wani jiki da ya girma ya tsiro ta hanyar haram, zala ce ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka bayan Allah, mu sani cewa dukiyar al'umma abu ne mai hatsarin gaske. Ci dukiyar al'umma, ka kwashe dukiyar al'umma, ka lalata dukiyar al'umma, wannan babu shakka abu ne mai hatsarin gaske. Babu wani wanda zai iya cewa ya yafe maka, don ba a dukiya ce ta mutum ɗaya ba. Shi yasa ma Allah ke kiranta dukiyarsa, malullah. Saboda haka wanda duk yake wannan da Allah yake faɗa. Ina ga yadda yau al'ummar mu shugabanci ya zama kawai wato matattakala ce da za a taka a kai ga zuwa Rubda ciki da dukiyar al'umma, da kwasar dukiyar al'umma, da facaka da dukiyar al'umma, da lalata ma al'umma dukiya. An mai da abin ya zama ba komai ba. Yau ka ji an bankaɗo wancan, gobe a bankaɗo wancan. Su kansu masu bankaɗowar wani lokaci su ma masu laifin ne. Shi yasa sukan bankaɗo wani mai laifi domin a sasanta su karɓi wani abu a wajensa, su ma su ci daga abin da ya ci, magana ta mutu. Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda ake cewa an binciko sun yi wato sama da faɗi ga dukiyar al'umma, za ka ga an gama maganganu, an gama bincike, ko ka ga an sa kwamitin bincike, amma ka ji shiru. Ba za ka taɓa jin wani sakamako da ya biyo bayan wannan kwamiti ba. Ba za ka taɓa ganin wata kotu ta kama wannan mutum ta tatse abin da yake hannunsa ta dawo al'umma da dukiyarta ba, shi kuma an masa hukunci daidai da laifinsa ba. Sai dai a bada labari, jaridu su buga, kafafen watsa labarai su yaɗa, masu sharhi da masu ta'aliki da masu fashin baƙi su yi fashin baƙi, kuma shikenan daga lokacin da an yi 'yan kwanaki magana ta sha ruwa, ba za ka sake jinta ba. Saboda haka wannan yawa saura waɗanda suke da irin wannan manufa su ma in su zo sun samu madafan iko a hannunsu, su ma su ci gaba da wawasan dukiyar al'umma ba ji ba gani da kashe ta a cikin abin da ya shafi maslaharsu. An wayi gari mutum a yanzu wai ba zai ji kunya ba ma a ce an kama shi dumu-dumu ya saci dukiyar al'umma, baya jin kunyar komai, duk abin da yake yi baya fasawa. Zai shiga cikin taro, zai je ɗaurin aure, zai je jana'iza, zai je jaje, zai je ina ne, ba ya jin komai don wai ana buga labarinsa a jaridu, ana yaɗa cewa an kama shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, saboda abin an ɗauka al'ummar ma yanzu ta yarda a ci gaba da tafiya a haka. Kuka muke yi duk da talaucinmu, muna kuka da irin wahalhalu da 'yan ƙasa suke ciki. Muna tattare da talauci. Najeriya ƙasa ce wacce take cike da talauci. Ba arzikin da Allah ya danƙare a bayan ƙasa shine talaucin ba, a'a, ɗaukan arzikin a fitar da shi kuma a yi wa mutane amfani da shi yadda ya dace, a nan talaucin yake. Amma ƙasar Najeriya ƙasa ce da dama daga cikin ƙasashen yau da suka ci gaba ba su da hanyoyin samun arziki kamar nata. Muna da arzikin ma'adanai, muna da arzikin ƙasar noma, muna da arzikin al'umma, muna da arzikin ƙwaƙwale na waɗanda suka yi karatu suka goge a fannoni daban-daban na rayuwa. Muna da arzikin man fetur da abubuwan da ake cirowa a gurɓataccen man fetur na gas da sauran abubuwa, duk muna da su. Amma ta yaya ake amfani da su ko a fitar da su domin a ciyar da al'umma gaba? Babu wannan. To a nan talaucin mu yake. Saboda haka in ka ga dama ka faɗa baki wato kanka tsaye cewa Najeriya talakar ƙasa ce. Talauci ya mamaye zukatan shugabanninta, talauci ya mamaye zukatan 'yan ƙasa, saboda haka rayuwarsu ake yi ta cikin talauci. Akwai ƙasashen da arzikinsu bai taka kara karya ba, wato abin da Allah ya ajiye musu na arziki a cikin ƙasa da ban ƙasa, amma kuma suna cikin walwala fiye da yadda ƙasar mu take ciki. Ba don komai ba saboda talaucin zuciya da Allah ya jarrabe mu da shi, da manta kai, mutum ya manta kansa, shi wane ne, mecece manufar samuwarsa a bayan ƙasa, ina zai tafi. Da Allah ke cewa nasullaha fa ansahum anfusahum, sun manta Allah, Allah ya mantar da su kawunansu. Don haka ba su san maslahar su, ba su san su suwaye ba, ba su san me suke ciki ba. To haka muke yanzu, mu manta da komai, mu manta da cewa a kullum fita muke yi muna neman riba, amma mun manta cewa rayukanmu, rayuwarmu ita ce mafi tsadar abin da ya kamata mu kiyaye. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun nasi yaghdu, hadisin Abu Malik al-Ash'ari shi sai Muslim yake cewa kullun nasi yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mubiquha aw mu'tiquha, fa mu'tiquha aw mubiquha. Nabi ce duk mutane suna fita da sassafe, kowa yana fita ya je wajen aikinsa, ya je wajen sana'arsa, ya je wajen kwadagonsa. Nabi ce to a ciki Kowa zai sayar da kansa wajen neman abin duniya, to amma akwai wanda zai ‘yanta kansa, zai yi aiki na ƙwarai sai ya zama ya ‘yanta kansa ko kuma ya halakar da kansa. Kamar da Allah ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake kansa to ya rabauta, ya tsarkake kansa da da'ar Allah da biyayya ga Allah da kiyaye dokar Allah, to wannan ya rabauta. Wanda kuma ya turbiɗe kansa da saɓon Allah, to wannan ya taɓe. Haka yake a cikin hadisin Ka'ab ibn Ujra wanda muka karanta a wata ruwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ka'ab, mutane biyu ne, kowa yana sammako daga wanda zai, kowa yana sammako ya sayar da kansa, amma akwai wanda zai ‘yanta kansa, akwai kuma wanda zai ainihin halakar da kansa. Hassan al-Basri alaihi rahmatullah yake cewa ya kai ɗan adam, ya kai ɗan adam, kullum kana fita neman riba, to ya zanto abin da ya fi damunka shine kanka. Kullun nas yaghdu li talab al-arbah, kowa yana fita neman riba. Falyakun hammuka nafsak, falyakun hammuka nafsak, domin ya zamo ka fi damuwa da kanka, ya zama ce babu wata riba da ta kai rayuwarka. Ce rayuwarka ta lahira, a nan ne kuma za ka samu ribar da za ka more wa rayuwarka ta lahira. Abubakar ibn Ayyash, wani ɗaya daga cikin salihan bayi magabata, yake cewa tun yana yaro wani mutum ya yi masa nasiha, yake cewa da shi, yi ƙoƙari a kullum a rayuwarka ta duniya ka fanshi kanka, ka ‘yantar da kanka, domin fa inna asiral akhirati ghairu mafkukin anha abadan, ko ghairu mafkukin abadan. Yace yi ƙoƙari ka ‘yanta kanka a nan duniya, domin in ka zama fursunan lahira to babu ranar ‘yanta kai kuma a can. Idan mutum Allah ya tafke shi a lahira to kuma babu wanda zai ƙwace shi. Ya ce to wannan nasiha tun da ya min ita ban manta ta ba. Saboda haka ya kamata shugabanninmu su sani cewa akwai wata rana da za su tsaya gaban Allah da zai musu tambaya akan dukkan wani aiki da suka yi da amanar da Allah ya ba su, sun kiyaye amanar nan ko sun ci amanar nan. Allah subhanahu wataala ya yi mana da kyau.